Abin da ya faru, namba ne aka ba da nawa muke waya da wacce muke waya da ita.
Wa ya ba da lambar?
Mama Amira, anguwan mu ɗaya. Ita ta ba wancan yarinyar namba. Ta kira ni ta ce Mama Amira ta bata namba, muke waya daga shekaran jiya kenan zuwa yau. Har ta kira ni har na zo inda take. A'a, ba shaida mun ta yi ita matan aure ba ce. A waya muke take ta mun bayani ga yanda zan zo, ga yanda zan zo. Ni gidan ban taɓa shiga gidan ba sai a yanzu ɗin da wannan abin ya faru. Ina shiga ta ce min ina zuwa zan ga ɗaki, nan ne ɗakin su. Ina shiga ta kulle ƙofa. Ɗaga kai da zan yi sannan na ga fuskanta. Sai ga mutane sun fito.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar kullum muna godiya. To yau labarin da za mu kawo muku shine abin da ya shafi kwatanci ne. To wani bawan Allah ne, shi ba abin da ya kware sai dai ya ce yana so ya yi kwatanci da idan an kawo ta, an kawo amarya a unguwa. To dubun shi ta cika. Na san ba tare ɓata lokaci ba za mu je mu fara zanta da shi, mu ji ta ma ya gane an kawo amarya unguwa har ya ji yana son ta.
Abin da ya faru, namba ne aka ba da nawa muke waya da wacce muke waya da ita.
Wa ya ba da lambar?
Mama Amira, anguwan mu ɗaya. Ita ta ba wancan yarinyar namba. Ta kira ni ta ce Mama Amira ta bata namba, muke waya daga shekaran jiya kenan zuwa yau. Har ta kira ni har na zo inda take. A'a, ba shaida mun ta yi ita matan aure ba ce. A waya muke take ta mun bayani ga yanda zan zo, ga yanda zan zo. Ni gidan ban taɓa shiga gidan ba sai a yanzu ɗin da wannan abin ya faru. Ina shiga ta ce min ina zuwa zan ga ɗaki, nan ne ɗakin su. Ina shiga ta kulle ƙofa. Ɗaga kai da zan yi sannan na ga fuskanta. Sai ga mutane sun fito.
Masu bibiyar mu, kun dai ji yadda ya bayyana yadda ya ji yana son wannan mata aure har yana so ya yi lalata da ita a matsayin shi na kotu. To akwai Ummul Khaba'is, wato wanda yake magana cewa ta haɗa shi da wannan amaryar. Ita ma mun zanta da ita, za ku ji yadda ta bayyana muna ta yadda suke yin wannan abu.
Abin da ya faru, wannan bawan Allah farko ma dai wannan ya gani da namban shi. Wannan bawan Allah da muna tare da shi Awwal, a matsayin dai muna mu'amalar mu ni da shi. Mu'amala dai da ka sani, ba zan tsaya na wai tona ma kaina asiri ba. Muna mu'amala in yana da damuwar shi a game da ni. Tunda ni da ba mata aure ba, ni ba zawara ce. Zai zo ya bani kuɗi wani zaman, kuma daga baya muka zo muka raba jaha da shi. Sai zo ki ce, "Mama Amira," na ce, "Na'am." "Da Allah akwai wata amarya a layinmu wanda kuke nake ganin ku da ita." Sai na ce, "Aiko menene?" Sai na ce, "Ai kai ba za ka kiyaye ba ko matan aure ce." Sai ce, "To ni ya zan yi in samu nambanta?" Sai ce, "Gaskiya ni muna gaisa da ita, ni ba ni da nambanta." A inda ya samu nambanta shi ya zo gidana. Sai ya ce min, "Kin samu nambanta?" Sai ce, "Ni ba ni da nambanta, Awwal na gaya maka."
To ita ma amaryar da aka so a yi wannan lalatar da ita, Allah bai yi ba, Allah ya tona ma wannan kwarton asiri. Ita ma mun zanta da ita, inda ta bayyana muna ta yadda aka so a yi mata abin da bai dace.
Mama Amira ta tare ni da yamma, sai take ce min tana son yin magana da ni. Sai na ce mata, wace irin magana? Ta ce min akwai wani mutum a layin ku ya ce yana son ki. Na ce, mutum a layin mu ya ce yana so na? Eh. Ni eh, amma bai san ni matan aure ba ce. Wai eh, ya ce shi ya fi son mu'amala da matan aure. Sai na in ji ita maman Amiran ta ce shi Awal din ya ce ya fi son mu'amala da matan aure. Sai na ce mata Allah ya sawaƙe, ni gaskiya ba zan iya rayuwar nan ba. Saboda ya zo asirin shi ya toni, saboda ita ta gayan man ai ba da ni kaɗai ya fara ba.
To ya ga kika samu lambar shi?
Maman Amira ta ban namban shi. Ke da waye? Na ce mai ni kaɗai ce. Mama Amira ta baki namba ta? Na ce mata eh. Kin ji dai yake ta gaggaya min maganganu. Sai na ce mai yana min magana akan yana so ya zo za mu kasance, amma me yana tsoron abin da zai je ya dawo. Sai na ce mai tsoron me kake yi? Saboda shi tsoron shi Allah ka abin nan ya zo ya fito. Sai na ce mai dan me yasa zai fito? A tunaninka ni zan gaya idan ba kai ba, ko kai idan kai ka je ka gaya? Ya ce mai shi dai daga wurin shi ba matsala. Yanzu yaushe kike so yanzu? Sai na ce mai duk sanda ka shirya ni ina free, amma dai mijina zai iya dawo a kowane lokaci. Ina za mu je? Sai na ce mai ni gaskiya ba zan je wani wuri ba. Idan za ka zo, ka zo ka same ni a gidana. A gidanki? Eh, a gidanki. Shi gaskiya ba zai zo ba. Na ce mai to ni gaskiya ni kuma ba zan je wani wuri ba. Shine sai ya ce to shi kenan in bashi ya je ya yi shawara in zai zo. Sai na tambaye shi, to zaka zo wani lokaci zaka zo? Saboda ni dama already mun riga mun gama waya da mijina. Masabbabin wayan ma mijina ya sani, shi ya sa ni in yi komai.
To masu bibiyan mu, irin dai wannan abun bai da kyau. Irin kun dai ji yadda take bayani ta yadda aka lulluɓe ta, har take magana ba a san mata aure ba ce, har ake cewa wai shi ya ma fi son wai mata aure. Ita kuma waccan wadda take kalwancin, ita tana ma magana cewa sun ma saba yin abubuwan ta da su. To a bishin ne da zan maku masu bibiyan mu, wannan dai ban Allah da shi Da ita wadda take ƙoƙarin a yi wannan lalatar, don suna hannun jami'an tsaro ana bincike. Insha Allah daga nan za a yanke musu abin da ya dace. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.